Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ba su yarda da maganar da shugaban ƙasar Amerika Trump ya yi ba na cewa za su mallake Gaza bayan da aka tsakaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Shugaban ƙasar Faransa Macron shi ma ya hitar da jawabi cewa ba su yarda da haka ba, tare da shugaban ƙasar China. Shugabannin ƙasashen duniya ga baki ɗaya sun fito sun yi Allah wadde da maganar da shugaban ƙasar Amerika Trump ya yi na cewa za su mallake Gaza, kuma suna ganin cewa bai dace ba mutanen na Gaza su ci gaba da zama cikin Gaza, ganin yadda yaƙi ya addabi ƙasar kuma aka lalata gaba ɗaya ilahirin Gaza. Sai dai su 'yan ƙasar ta Gaza sun bayyana cewa babu wani abu da zai sa su bar ƙasarsu ta asali su koma wata ƙasa, duk irin abubuwan da suka haɗu da shi na kuncin rayuwa da asarar rayuka da suka yi da dukiyoyinsu gaba ɗaya, fiye da shekara ɗaya da rabi ana gwabza wuta. Bayan da shugaban ƙasar Isra'ila ya kai ziyara a Amerika, Benjamin Netanyahu ya ce ya gode ma shugaban ƙasar na Amerika da irin ganin abin da ya yi na cewa za su mallake ƙasar ta Gaza. Sai dai cewa shi shugaban ƙasar na Amerika Trump ya ce idan har Iran ta yi ƙoƙarin ta kashe shi, lallai ne cewa za su yi amfani da makaman nukiliya gaba ɗaya su tayar da ƙasar ta Iran. Ƙungiyar Larabawa ta duniya ta ce ba ta yarda da jawabin da shugaban ƙasar na Amerika Trump ya yi ba na cewa za su tayar da mutanen Gaza su mallake ta su mai da ita wurin shaƙatawa. Sai dai cewa mayaƙan na Palestine tare da su kuma da mayaƙan Hamas sun fito sun bayyana cewa su ba sa tsoron mutuwa kuma ba sa tsoron duk wani addaba da za a yi masu, suna nan a cikin ƙasar su ta asali, ba inda za su je, duk da ganin cewa shi shugaban ƙasar na Amerika ta bayar da dama kuma ta bayar da makamai aka yaƙi 'yan duniya. Ta yi Allah wadai da jawabin da shugaban ƙasar Amerika ya yi na cewa za su tare da mutanen Gaza daga ƙasar su mallake ta, duk da ganin cewa mutanen na Palestine sun haɗu da ibtila'in rayuwa inda suka rasa dukiyoyinsu da mutanensu, amma su sun ce ba za su bar ƙasar ta Gaza ba. Bayan tsakaita wuta da aka yi a yaƙin da aka kwashe shekara ɗaya da rabi ana gwabzawa, Isra'ila ta yi alkawali tun farko cewa za ta shigo cikin Gaza, za ta anso mutanenta da 'yan Hamas suka shiga suka ɗauko, amma al'amarin da ya cutura, sojojin Isra'ila sun kasa anso mutanensu da aka ansho aka shigo da su cikin Gaza. Sai dai da aka tsakaita wuta da yarjejeniyar cewa su 'yan Hamas za su bayar da mutanen da suka karɓo, sannan su kuma Isra'ila za su sako fursunonin yaƙin da Isra'ila ta kama ta shiga da su cikin ƙasar ta Isra'ila. Wuta da aka gwabza mai yawa tsakanin Hamas da Isra'ila ya bayyana cewa mutanen na Gaza sun nuna cewa lalle da gaske suke yi, ba sa jin tsoron mutuwa kuma babu wani abu da zai tayar da su a ƙasarsu ta asali ta Palestine. Ali Namoda daga Najeriya, ku kasance tare da mu domin bayyana muku abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya.